Daga yau ya kamata ka yi shirin rabuwa da talauci, ya kamata ki yi shirin rabuwa da talauci. Wannan sirri da za mu yi bayaninsa, sirri ne wanda alfarmar Sayyidina Rasulillah a bijahi Sayyidil Anam, matuƙar ka yi amfani ko kin yi amfani da shi a kan yanayin yadda za mu yi bayaninsa, an tafiyar da sirrin akan haka, to alfarmar Sayyidina Rasulillah, alfarmar annabi da Alƙur'ani, za a rabu da talauci. Wannan sirri ne mujarrabi, idan kuma mutum yana da musu ya gwada ya gani, za a rabu da talauci. Muna da hujjojin da ya sa muka faɗi haka cikin yardar Allah. Amma kafin mu yi bayanin wannan sirri, idan a TikTok kake bibiyar mu, ka taimaka ka yi shares domin 'yan uwa su amfana. Izinin aikin kenan, a yi sharing 'yan uwa su amfana. Sannan a taɓa mana following. Yin following ɗinmu shine zai baka damar samun sirrika da muke bayarwa a koda yaushe. Idan kuma baka yi ba, to za ka rasa samun wannan a sirrikan da muke bayarwa masu albarka. Sa'an nan idan a YouTube mutum yake bibiyar mu, to a yi subscribing domin samun sirrikan dai a kan lokaci insha Allahu ta'ala. Kafin nan kuma muna sanar da 'yan uwa cewar akwai makaranta online da aka buɗe wanda ba a fara gabatar da karatu ba, ɓangaren a sanar da magunguna, yanda za a yi mu haɗa magunguna na habal, ma'ana in ma da 'ya'yan itatuwa ne ko kuma da sassaƙen itatuwan ne, da duk irin abin da kuka sani. Magungunan da za a na koyar da yadda za a haɗa su, irin su maganin HIV, hepatitis, da irin su shuga, da irin su maganin sanyi, basir, ɓangaren ƙarfin maza, ɓangaren su ma matan ɗaukewan sha'awa ko ɗaukewan ni'ima, da istimina'i, da sabulai irin yadda za ku yi ku haɗa su na karya sihiri, da sabulai yadda za ku haɗa na ɓangaren jalabi, da sabulai da za ku haɗa na ɓangaren mallaka. Insha Allahu ta'ala duk za a na koyarwa a wannan makaranta. Idan mutum yana da sha'awa, mace ko namiji, a yi magana ta wannan namba namu na WhatsApp, za mu haɗa ku da wakilan makarantar ku yi magana da su, za su faɗa muku nawa suke karɓa kuɗin registration insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na 'ya'yan itatuwa da ayoyin Alƙur'ani. Insha Allahu ta'ala yau za mu yi bayani akan suna na Allah subhanahu wa ta'ala Al-Latifu, ma'ana ya Latifu. Wannan sirrin na ya Latifu ne. Kuma a malaman hisabi sun sani adadin ya Latifu ko adadin Latifu shine 129. To wanda yake buƙata rabuwa da talauci, wanda yake so ya rabu da talauci, kana so Allah ya wadata ka, Allah ya maka arziki, Allah ya maka luɗufi akan harkokinka na kasuwa ko kuma harkokinka na harka almajiranci da duk wani abu da ka sani kana neman buɗi, ka tashi cikin dare kai sallah raka'a 2 ko raka'a 10. Duk bayan sallama za ka karanta ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu kafa 100, sai ka tashi ka ƙara yin raka'a 2, ka ƙara karanta ya Latifu, ya Latifu kafa 100. Haka za a yi, amma da daddare ake yin sallar. Ko kai raka'a 10 ko kai raka'a 2, amma dai san samu kai raka'a 10. Kun ga an samu ya Latifu 1000 kenan insha Allahu ta'ala. In gari ya waye a samu abu mai zafi a bayar sadaka, insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki. Idan kuma a garin da kake babu abu mai zafi irin makamantansu abinci, ko ba masu irin soya ƙosai ko awaran nan, ko kuɗi ne ya samu gwargwadon iko a yi sadaka, za a ga abin mamaki. Ya Latifu sirri ne mai girman gaske insha Allahu ta'ala. A nan nake so za mu tsaya, sai karo na gaba idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu. Allah ya karɓi addu'o'inmu baki ɗaya. Haza wassalam.